Tafsirin Suratu Maryam a wannan majalisi na Savannah Bank da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya, a tare da Alaramma Abdulrashid Suleiman Jega. Za mu fara daga farkon wannan sura mai albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Hasbu. Wannan sura ita ce Suratu Maryam, kuma ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, wadda wannan sunan nata Suratu Maryam haka aka samu a kiranta tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa suratu Bani Isra'il wal Kahfi wa Maryama wa Taha wal Anbiya'i hunna min al-itaq al-awwal wa hunna min tiladi. Wayannan surorin da manzo Allah ya faɗa, suratu Bani Isra'il ita ce suratu al-Isra, da Kahfi ay suratul Kahfi, wa Maryama wa Taha wal Anbiya'i hunna min al-itaq al-awwal, suna ɗaya daga cikin tsofaffin farko na surorin Alqur'ani. Itaq jam'u atiq wa huwa al-qadim. Da an ce al-itaqul awwal ay as-suwar allati nazalat awwalan bi Makka. In kana maganar farko farkon surorin da suka fara sauka a Qur'ani, su ne wa'annan. Kaga manzo Allah ya kira ta da suna Maryama. Wa hunna min tiladi, wato suna cikin tsohuwar zuma a wajena. Abinda Bahaushe yake cewa tsohuwar zuma. Tilad a Larabci shine abin da ka tarar na dukiya wanda kai ma baka san sanda aka tara shi ba. Ana cewa tilad, ana cewa matlat, kamar yadda Tarafat ibn al-Abd yake cewa wa ma zala tashrabil khumura wa ladhati wa bai'i wa infaqi tarifi wa matladi ila an tahamatni al-ashiratu kulluha wa ufridtu ifrad al-ba'ir al-mu'abbadi. Yace wa ma zala tashrabil khumur wa ladhati, ya ce shan giya da nake yi da gwangwajewa da nake jin daɗi ba su gushe ba, wa bai'i wa infaqi tarifi wa matladi, sannan kuma da siyarwa da na dinga yi, in na siyar kuma in kashe kuɗin. Me yake siyarwa, me yake kashe kuɗin? Tarifi, dukiyar da ni na tara ta da gumina, wa matladi, da wacce zuwa ne na tarar da ita ma na gaje ta a gida, bai gushe ba ila an tahamatni al'ashiratu kulluha, har sai da gaba ɗaya dangi suka ware ni, suka daina kula ni. In na shigo cikin su ma kowa sai ya tafi ya bar ni, saboda ana cewa wannan malalaci ne, almubazzari ne, ya kashe kuɗin da ya tara, ya kashe na gado. Wa ufrittu, aka mai da ni saniyar ware, ifrad al-ba'ir al-mu'abbadi, kamar raƙumin da aka kawo shi wanda bai saba da tafiya ba, ake ware shi gefe guda sai an horar da shi tukuna, ko wanda yake da ƙarzuwa kai ya ainihin shafi ragowar. To yadda ake wa wannan raƙumin shi kaɗai za a dinga kai masa komai nasa, to ni ma haka aka yi. Mahallin shahid shine tsarifi wa matladi.
Wa hunna min tiladi, suna cikin tsofaffin surorin da nake takama da su. To malin shahid a nan shine manzo Allah sama ya kira ta da suna Maryam. Haka hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad bi sanadin hasan ko kuma bi isnadin salih, kamar yadda Imam Az-Zahabi ya faɗa. Shi kuma al-Imam Al-Haythami a cikin Al-Majma' yake cewa rijalu rijal sahih. Ibnu Kathir kuma ya inganta isnadin hadisin. Daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa qadimtul madinata muhajiran, na zo garin Madina, na yo hijira, na baro garinmu na zo Madina. Kusa Abu Hurairah daga Yaman ya zo. Fa sallaitu subha wara'a siba'i, sai na yi sallar asuba a lokacin limamin shine Siba'u ibn Urfuta. To ina manzo Allah sama yake har Siba ya zo ya ja sallah? Saboda kuntunan Abu Hurairah ya zo Madina a shekara ta 6. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tafi Khaibar bayan ya dawo daga Fathu Makka, ya dawo daga Hudaybiya, ai ya zarce Khaibar ko? To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Siba ibn Urfuta ya zama shi zai ci gaba da kula da mutane. Kuma kun tuna a tarihi an ce da manzon Allah ya dawo sallallahu ya tarar da Abu Hurairah ja'a muhajiran musliman. To ya ce na zo in yi sallah, sai na tarar da Siba'u ibn Urfuta kenan, faqara fi sajadati al-ula surata Maryam. A lokacin nan a raka'a farko sai karanta mana suratu Maryam, wa fil ukhra wailul lil mutaffifin. A raka'a ta biyu kuma sai karanta wailul lil mutaffifin. To suratu Maryam sura ce Makkiya, kuma sunanta suratu Maryam, afwan, inda ta sauka kuma ta sauka ne a garin Makka. Wannan shine abin da ya fi shahara, ko da yake wasu daga cikin malamai sun ce wai akwai ayoyi guda biyu, ayar ulaika alladhina an'ama Allahu da kuma wa in minkum illa wariduha, aya ta 58 da aya ta 71, cewa wai su 'yan Madina ne. Musamman da yake akwai batun wannan batun sujada a cikin ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim. Amma wannan suratu Maryam ba ta cikin surorin da Imam Suyuti ya ambata cewa suna da wurin sauka biyu. Kusan ma an hakaito ijma'i kamar yadda Firuzabadi ya hakaito ijma'i akan cewa suratu Maryam Makkiya ce, malamai sun yi ijma'i akai. Haka al-Imam al-Qurtubi ma, Allah ya ji kansa da rahama. Saboda haka ya fi dai a karkata cewa sura ce Makkiya. Kuma a Makka ma ta sauka a farko farko, domin lokacin da ta sauka sai na Umar bai musulunta ba. Ita ce sura ta 44 a jerin surorin sauka. In Ikira ita ce sura ta farko, to suratu Maryam ita ce sura ta 44. Ta sauka bayan saukar suratu Fatir. Suratu Fatir ta riga ta sauka, ita kuma ta riga suratu Taha, daga ita sai suratu Taha. To kaga suratu Taha ma ko da ta sauka sai na Umar bai musulunta a lokacin musulmai ba su kai mutum 40 ba. Kuma ko da suratu Maryam ta sauka a lokacin ma ba a yi hijira zuwa Habasha ba. Abinda zai ƙara tabbatar maka da haka shine hadisin da Imam Ahmad ya rawaito bi sanadin rijal rijal sahih, kamar yadda Haythami ya faɗa, sai dai ya bi ta isnadinsa ta hanyar Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar, shi kuma saduqun ne yudallis, sai dai cewa ya yi tasrihi, sarraha bis sama', Allah ya ji kansa da rahama. Yake dogon hadisi wanda aka rawaito daga Ummu Salamata al-Makhzumiyya, Ummul mu'minina, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, take ba da labari lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha. Lokacin muhajir mutanen Makka, Quraishi, sai suka tura Amr ibn al-As, dama abokin Najashi ne, harka ta kasuwanci ta haɗa su, akan ya je da kyaututtuka ya kai wa Najashi. Shi kuma Najashin a gaya masa cewa waɗannan baƙin hauren da suka zo a mayar da su su dawo maka, saboda sun zagi mutanensu, sun wawantar da tunanin mutanensu, sun yi kaza, sun yi kaza, da haka muna buƙata a dawo mana da su gida. To bayan Amr ibn al-As ya je ya gabatar da sakonsa zuwa ga Najashi, to sai ya bijiro masa da wannan buƙatar. Sai kuma Najashi ya san da zuwan masu hijira.
Sai sa aka kirawo su. Ya ce da Amr ibn al-As, ka yi bayani. Amr ibn al-As ya yi bayani. Sai manzo Allah ya ce, sai Najashi ya ce da Ja'far, shine shugaban su, Ja'far ibn Abi Talib, kai ma yi bayani. To sai Ja'far ya faɗi irin sifar manzo Allah sama cewa mun kasance mu mutane ne muna cin mushe, muna yin kaza, muna yanke zumunci, babba yana cin zalin ƙarami, muna kaza, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Sai Allah ya aiko mana wannan manzan, ya ce kar mu yi kaza, ya ce kan mu yi kaza, ya ce kan mu yi kaza, ya ce mu yi kaza, ya ce mu yi kaza, duk ya faɗi abubuwa. Sai mutanenmu suka kyamace mu, suka tsangwame mu, suka yi kaza, kuma Allah ya saukar masa da kaza da kaza. Sai Najashi ya ce, to kun zo da wani abu cikin abin da Allah ya saukar masa ɗin ku karanta mana? In ji Najashi. Sai Jafar ya ce ƙwarai. Sai ce to yi mana karatu. Sai Jafar ya karanto masa Bismillahir Rahmanir Rahim, kaf ha ya ain sad, ya karanto suratu Maryam har izuwa tarihin Annabi Isa. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim. Yana karanta sai Najashi ya ce inna hadha wallahi wallazi jaa bihi Musa la yakhruju min mushkatin wahida. Na rantse da Allah, wannan karatun da ka karanta da shi da abin da aka saukarwa da Annabi Musa a cikin Attaura, daga ji ka san daga wato daga maɓuɓɓuga ɗaya suka fito. Mishkat shine alkuki inda ake sanya fitila. To kaga in aka sanya fitila, saboda alkuki yawanci za ga shan bantai ne da shi, kusurwa uku ne da shi, idan hasken yadda ki alkukin sai kuma ya fantsamo ya yo waje. To da haka ana cewa mishkat ana nufin maɓuɓɓugar abu, saboda shi alkuki shine maɓuɓɓugar haske. To sai yake cewa wato duk inda aka yi wannan Qur'anin, Allah da ya saukar da Attaura ga Musa shi ya saukar da wannan Alƙur'ani. To mahallin shahid anan shine kaga ashe suratu Maryam ta sauka tun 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 asali kafin ma saukar suratu Taha, tunda a Sayyidina Umar ai da suratu Taha ya musulunta. In kun tuna tarihi da yazo a Zaid ibn Khattab, a Zaidu wannan Sa'id ibn Zaid ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi, dan gidan baffan Sayyidina Umar, yana auren kuma Fatimatu bintul Khattab, kanwar Sayyidina Umar. Ai ya zo ne don ya hukunta su, kuma sai ya ci karo da Taha ana karanta ta, ta ratsa zuciyarsa ya musulunta. To ita kanta Taha din ta sauka kafin musulunta Sayyidina Umar. Shi kuma Sayyidina Umar ko da ya musulunta masu hijira suna Habasha. Abin da ya dawo da su gida musulunta Sayyidina Umar, sai aka cewa duka Maka kowa ya musulunta. To mahallin shahid dai, ita wannan sura ta sauka a Makka kuma da dadewa. Ayoyinta 99 ne a wajen malaman Abdul Ayi na Madina. Da haka tana cikin ayoyi masu tis'in wa tis'una, musamman a wato a masahib ɗinmu na Madina. Asali ka ko abin nan ko a karatunmu na gardanci, kaga suratu Maryama alaiha salam makiyatun waya tis'un wa tis'una aya muke cewa ko su uku ne masu tis'un wa tis'una ko, da ita da suratul Hijr ba makiyatun waya tis'un wa tis'una aya, sai kuma suratul Waqi'a ko haka ne wadda ka ta shafi ce zama makiyatun wa aya tis'un wa tis'una aya, sai na hudun ko inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una, har jinsu huɗu kenan ko. To amma a wajen wasu suna ƙirga ta da tana da ayoyi 98. Wannan a wani lissafin kenan cewa tana da ayoyi 98. Abinda yasa kuma ake samun bambanci saboda akwai waɗansu wuraren da wasu suke ƙirga su aya, wasu kuma ba sa ƙirga su aya. Kamar misali faɗin Allah subhanahu wata'ala kaf haya ayin sad, su kufiyuna sun ƙirga ta a matsayin aya, wanda ba kufiyuna ba kuma ba su ƙirga ta a matsayin aya ba. Haka zalika wadhkur fil kitabi Ibrahima, wasu a daidai nan sun ɗiga aya, kamar a wajen mutanen Makka da mutanen Madina, ko kuma mutanen Makka sun Da kuma mutanen Madina sun ƙirga ta a matsayin aya. A ragowar kuma sun batta ba a matsayin aya ba, sai su za innahu kana siddiqan nabiyya shine cikon aya. Haka zalika kuma qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu arrahmanu madda, wasu sun batta a matsayin aya, wasu kuma sun haɗe ta hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma sa'at wa imma al'azab wa sayalamuna, da suka kai ta nan ce aya. Wannan shine dalilin da yasa wasu suka ƙirga ta a matsayin tana da ayoyi 98, wasu kuma tana da ayoyi 99. Tana da kalmomi 962. Kalmominta 900, tis'umi'a wa sinatani wa sittuna kalima, kalma 962. Harafanta kuma 3,302, 3,302. A wannan sura ta ƙunshi abubuwa guda biyu muhimmai. Abu na farko, bayani na rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda da shi Ubangiji ya buɗe a cikin wannan sura. Kuma idan muka duba za mu ga tsakanin rahama da ishtiqaqatuha ya zo a cikin wannan sura kusan gurare 16. Misali, kalmar rahama da Allah ya jingina ta zuwa gare shi ta zo a gurare huɗu, wacce ta farkonta ita ce wacce aran ma ya karanta mana yanzu, zamu zikiru rahmati rabbika. Kaga rahama ce mudafa ila azzatil ilahiyya. To irin wannan ta zo a wurare guda huɗu. Sannan kuma sunan Allah Ar-Rahman kuma ya zo su 12. Idan ka buga za ka ga da Ar-Rahmanu da Ar-Rahmatu sun zo a cikin gurare 16 a cikin wannan sura mai albarka. Saboda haka shi yasa wasu malamai sai suke cewa surar daga cikin abubuwan da ta zo ta tallata, ya kamata ka buɗe zuciyarka kuma don ka koya ka gane, shine tana so ta tallata faɗi da yalwar rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala, wacce sifa ce ta kamala da cika, wanda da rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala wannan duniya take gudana, domin inuwar rahama ce ta sauka akan duniyar. Da a ce za a rage misƙalar zarra na harafa Ubangiji daga wannan duniya, to da al'amarin duniyar ya rincaɓe ya lalace. Sai abu na biyu kuma a cikin wannan sura mai albarka, sifa ta biyu shine wato batun bautar Allah tsantsa, sifa ta bautar Allah subhanahu wata'ala. Idan muka lura da kyau za mu ga inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwatanta mutanensa da bauta zuwa gare shi. Tun daga farko aka fara da Maryamu alaihi salam, kuma da Annabi Isa alaihi salam, sannan kuma da Annabi Zakariya alaihi salam, da Annabi Musa alaihi salam, da Annabi Haruna alaihi salam, da Annabi Ismail alaihi salam, da Annabi Idrisu alaihi salam. Kuma aka sifanta rabo annabawa duka. Don haka wannan sura tana kunshe da tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wata'ala da kuma girman sha'anin rububiyya ta Allah Maɗaukakin sarki, da kuma ƙara tabbatar da ranar da za a ci ribar bautar da aka yi wa Allah, ita ce ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya kansa rahama, kamar da ke cikin Fatawa juz'i na 15, yayi talmihi zuwa ga wani abu mai kama da haka. Wannan sura ta ƙunshi a kissoshi daban-daban. Daga ciki akwai kissar Zakariya alaihi salam, akwai kuma kissar Maryam da kissar haihuwar Annabi Isa, da kuma kissar Annabi Ibrahim, wani yanki na kissar Annabi Ibrahim, da kuma ɗan bayani na wasu daga cikin annaba kamar yadda na faɗa, Annabi Musa, Annabi Harun, Annabi Ismail, Annabi Idris. Sannan kuma da bayanin sakamakon masu takawa da kuma ukubar da Allah zai wa kafirai, da kuma buɗe ƙofar tuba ga waɗanda suka saba wa Allah. Sannan kuma da faɗar waɗansu nau'o'i na shubuhohi game da ko kuma shubuhohin da mushrikai suke tayarwa da ƙurar da suke tayarwa game da Ƙur'ani da kuma tashin alkiyama da kuma kaɗaitakar Allah. To kuma Allah subhanahu wataala duka yayi musu raddi a cikin wannan sura. A ciki akwai bayanin wasu daga cikin alamomi ko kuma abubuwan da za su faru a farfajiyar tashin alkiyama. Sai da ƙarshe kuma Allah maɗaukakin sarki ya cike wannan sura da bayanin tsantsar ƙaunarsa ga bayinsa da kuma irin abin da Allah subhanahu wataala ya tanada musu.
Allah madaukakin sarki ya buɗe ta da al-huruful muqatta'a, ya ce bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ain sad. Kamar yadda muka saba, waɗannan harafai Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da haƙiƙanin fassarar su. Wannan shine abin da ya fi dacewa mu faɗa, kuma shine mafi kyawun abin da malamai suka faɗa game da fassarar waɗannan harafai. An yi akwai bambance-bambance wajen ƙira'a su, amma dai bambancin ƙira'a baya bambance ma'anar. Akwai wasu wanda suke yin imala akan ha'un ɗin da ya'un ɗin, su kuma raguwar duka suna tabbatar da su ba tare da imala ba. Malaman wasu daga cikin malaman tafsirin ta'arradu lidhalika, wanda kuma su damu da qira'at ba, ba sa mai da hankali akan wannan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Lafazin zikiru, malamai suka ce wannan khabarun ne li mubtada'in mahzufun taqdiruhu hadha, abin da ke cikin wannan ayar ko kuma abin da ke cikin wannan surar da za a fara maka da shi, to shine aka shafe saboda an san zaka gane. Wa hasfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu zaidun ba'da man inda kuma, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa cikin Alfiya. Hadha, wannan abin da za a karanta maka yanzu, me shi? Zikiru rahmati rabbika, ambatar rahamar Ubangijinka ce. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala zai ambata maka irin tagomashi da ya da rahama ga abdahu Zakariya, ga bawansa Annabi Zakariya alaihi salam. To anan abinda masana malaman tafsiri suke faɗa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai ambaci irin abin da ya yi wa bawansa Annabi Zakariya na annabta da Allah ya bashi, da kuma ya hore masa, Allah ya karɓi addu'arsa bayan ya girma ya tsufa bai taɓa samun haihuwa ba, Allah ya bashi haihuwa. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya saka ɗan nasa ya zama annabi. To Ubangiji subhanahu wata'ala zai ambata maka ita wannan rahamar a cikin wannan aya. Don haka zikiru ɗin nan, kamar da muka faɗa, khabarun ne limubtada'in mahzufun taqdiruhu hadha wa huwa mudafun. Rahmati ɗin shine mudafun ilayhi, shi kuma abdahu sai zama masdarun ne mansubun, maf'ulun ne mansubun bil masdar, sadda masaddal khabar, sai ya zama rahamar da ya yi wa abdahu, bawansa Zakariya, wanda sunansa kenan. To shi Zakariya ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Sulaiman, jikokin Annabi Sulaimanu ne, ɗan Dawuda alaihi salam, wanda nasabarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Yaqub, wanda an ambace shi su takwas a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratu Ali Imran lokacin da Allah ya bada labarin haihuwar Maryam alaihi salam, sannan a cikin Suratul An'am da aka faɗi sunayen annabawa a cikin watilka hujjatuna, sannan a cikin Suratu Maryam shi ma an ambace shi sau biyu. Kuma yawanci an ambace shi akan ambace shi sau biyu ne, kamar Ali Imran sau biyu, a An'am sau ɗaya, uku kenan, a cikin Suratu Maryam sau biyu, biyar kenan, sai kuma a cikin Suratul Anbiya'i an ambace shi sau ɗaya, ya zama nawa kenan? A cikin Suratu Ali Imran sau biyu, a cikin An'am sau ɗaya, biyar kenan ko a uku kenan, a cikin Maryama sau biyu, huɗu, biyar, a cikin Suratul Anbiya sau ɗaya. To ya zo a cikin Alkur'ani so shida kenan, so takwas, afuwar, so takwas aka ambace shi a cikin Alkur'ani. Wannan a cikin Suratul Maryam daga aya ta 2 ne har zuwa aya ta 7 Allah subhanahu wataala ya ambace shi. Amma wasu daga cikin malamai kamar Ibn Ashur, Allah ya ji kansa da rahama, ya tafi akan cewa Zakariya ɗin nan guda biyu ne. Akwai Zakariyan da aka ambata a cikin suratu Ali Imran, Akwai kuma Zakariyan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambata a nan a cikin Suratu Maryam, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Suratu Maryam daban da wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Suratu Ali Imran. Wannan wanda yake cikin Suratu Ali Imran, a wanda yake cikin Suratu Ali Imran shine wanda yake da littafi a cikin At-Taura, wanda kuma yake a cikin Suratu Maryam lam yarid dhikruhu fi At-Taura, kamar yadda shi Ibn Ashur din ya faɗa. To amma na ta ƙoƙarin in tattara dalilai da kuma hujjojinsa, sai na gaskiya kalamun ne tsawilin kuma la ta'ila fi. Amma dai da yawa daga cikin malamai ba sa bambancewa, illa dai jawabin ne da bayanin Suratu Maryam ta fi tattare maka kissar Annabi Zakariya din alaihi salam. To shi Zakariya, matar da yake aure, ita wannan matar ‘yar uwar mahaifiyar Maryam ce. Maryam alaihi salam tana da mahaifiya, mahaifiyarta tana da ‘yar uwa. To ‘yar uwar mahaifiyar Maryam ita ce matar Zakariya. Saboda haka lokacin da mahaifiyar Maryam take naƙudan Maryam alaihi salam, ta yi alƙawari cewa in ta haihu to duk abin da ta haifa a cikinta za ta bashi ya zama mai hidima ga masallaci. To ba ta yi tunanin cewa mace za ta haifa ba, da ta fi sa ran namiji ne. To sai ta zo ta haife ta mace. To da ta haife ta mace, sai ake tunanin wanda zai riƙe ta, wannan ya ce shi zai ɗauke ta, wannan ya ce shi zai ɗauke ta, wannan ya ce shi zai ɗauke ta. To kasancewar Zakariya yana auren ‘yar uwar ita wannan mai jego, sai aka zo aka yi ƙuri'a, da ya kaɗa ƙuri'a sai ya zama ƙuri'arsa ta fito, wa kafalaha, sai ya karɓe ta, ya ci gaba da riƙe ta. To kuma sai ya ga abubuwa na ban al'ajabi a lokacin da yake riƙe da Maryam alaihi salam, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Suratu Ali Imran. In ya je kai mata abinci, sai je tarar da abin da bai yi tunanin samunsa a gari ba ma, sai je tarar da shi a wajen Maryam. To ganin irin abin da yake gani na arziki a wajen Maryam, sai sha'awar ina ma dai shi ma Allah maɗaukakin sarki, tunda ya tambaye ta ya ce mata, "Ah, ke ko baiwar Allah, anna laki hada, daga ina kike samu wannan?" Ta ce, "Allah ne yake bani." Ka san Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba, ba tare da sai ka sha wahala ba. Kawai Allah ya ga dama sai ya saukar da abu. To shine sai shi ma ya daga hannu ya roƙi Allah. To shine a nan Allah madaukakin sarki yake maimaita mana labarin, yace: "Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya." Wannan Qur'ani da muke maka wahayinsa a yanzu a cikin wayannan ayoyi, kissa ce Ubangiji yake kissanta maka ta rahmar da Ubangijinka yayi wa bawansa Zakariya alaihi salam. Shi Annabi Zakariya a wato mutum ne mai neman na kansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Hurairah wanda Muslim ya rawaito, yake cewa: "Kana Zakariya najjar." Annabi Zakariya ya kasance kafinta ne, yana sana'ar katako. Wa kana ya'malu min sun'i yadihi, aikin da yake yi da shi yake ciyar da iyalansa. Idh nada rabbahu nida'an khafiya, lokacin da ya roƙi Allah, ya kira Ubangiji kira na addu'a a ɓoye, ba tare da ya kwatsa kiran a gaban mutane inda mutane suke ba. Me yasa ya ɓoye kiran? Malamai suka ce abin da yasa saboda ya manyanta, ya kai shekarun da wanda duk ya kai wannan shekarun baka masa tunanin haihuwa. Shi kuma ya ga ya mace wacce take wa Allah da'a, kuma Allah ya saukar da sakamako, ya fara saukar da sakamakon da'ar akan ta tun a duniya. To shi ma yana sha'awar, ba shi da wani magaji a cikin zurriyarsa wanda zai gaji nagartarsa, kuma ya san halin Banu Isra'ila, yana son Allah ya ba shi ɗa. To don haka sai ya ɓuya ya roƙi Allah, don kar ya roƙa a gaban mutane su zarge shi, wanda kuma wannan min al'awaridul bashariya, tsoron kan mutane su ce, ba koyaushe ne yake zama mazmum ba, akwai lokacin da zai zama ma yin hakan ma shine maslahar mutum. Wasu malaman suka ce wannan shine dalilin da isa ya ɓuya, bai fito ya gaya wa mutane cewa ya roƙi Allah ba. To amma duka annabawa a fili suke roƙonsu ne? Ai duka yawancin annabawa ba a gaban mutane suke addu'a ba, sai dai a ba da labari. Sai su malaman suke cewa gaskiya wannan kamar ya ɗan yi nisa kaɗan. To sai wasu kuma suka ce a'a, saboda tsabagen ikhlasi ne, don haka shi yasa Ya ɓuya, ya samu lokacin da ba kowa ne zai ji shi ba ma sai Allah maɗaukakin sarki. Kuma wannan shine yafi dacewa da mumini ma tukuna, kafin ma a zo kan magana annabawa waɗanda su ne shugabannin muminai baki ɗaya. Kuma ko kai in za ka yi addu'a, addu'ar da za ka yi an zahari ghaib ta fi saurin tafiya da karɓuwa. Ba a so in za ka yi addu'a ka dinga ɗaga muryar ka, inda ba larurar ɗaga muryar ce ta kama ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ana cikin tafiya sai ya ji sahabbansa suna ta ɗaga murya suna addu'a. Ana dawowa daga Mash'arul Haram, manzo Allah sai ya ce: "Irbi'u ala anfusikum, irbi'u ala anfusikum, ku sassauta wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala abkam." Wannan addu'ar da kuke yi, wanda kuke roƙa fa ba kurma ba ne, ba bebe ba ne. Innakum tad'una as-sami' al-basir, wanda kuke kira yana jin ku. Yasma'u dabiban namlati sauda'a fi lailatin zalma'a fawqa sakhratin samma'a wa hiya tamshi. Allah yana jin takun baƙar tururuwa wacce take tattaki a cikin duhun dare akan kurman dutse, tana tafiya tana haɗa abincinta, kuma yana ganinta. To da haka wanda kuke kira yana jin ku, yana ganin ku. Shi yasa ba za su kamar da ke cikin Sunan Abi Dawud, ya ji waɗansu suna ɗaga muryarsu suna ta zikiri suna ta addu'a a cikin masallaci, maza su ma ya hana su saboda kar su takura wa na kusa da su. Shi yasa ko sallah ce an fi son sallar dare. Maza su ma ke cewa mafificiyar sallah bayan ta farilla ita ce sallar dare. Abinda isa saboda Allah ya faɗa a cikin Suratul Muzammil yake cewa: "Inna nashi'atal layl."
إن ناشئة الليل هي
Ashaddu wat'an.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Tashin da mutum zai yi nashi'atal laili a wannan yankin daren, hiya ashaddu wata'an, ita ce ma tafi dacewa da abin da kake faɗa da kuma abin da bakinka yake faɗa da kuma abin da zuciyarka take tunanowa. Wa aqwamu qila, kuma magana ta kama ta fi miƙewa. To kuma wannan ya fi kusantar da kai zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya ce: "Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya iznada rabbahu nida'an khafiya." Lokacin da ya kira ubangijinsa nida'an khafiyan, wato kira a ɓoye. Ƙala, sai ta yi: "Rabbi inni wa hana al'azmu minni." Ya Ubangiji na, inni wa hana al'azmu minni, lalle ƙashina wahana yayi rauni. Inni wa hana al'azmu minni, lalle ƙashin nan da yake jikina yayi rauni. Wannan kinaya ake ce masa da Larabci, kinaya ce an zahabi quwwatihi wa da'fi jismihi. Kuma har yanzu ya zallu usluban qur'aniyan, in kana so ka ce na yi rauni, ka ce wa hanal azmu minni. Washta'ala ar-ra'su shayban, sannan kuma ar-ra'su kaina, ishta'ala ya kunna, shayban wani haske na furfura. Yadda ka san a da furfura a kashe take, kamar wata ala ce wacce kamar misali fitilar lantarki da muke sani, ko kuma kamar misali garwashi ne, gawayi ne. Idan aka zo aka aje gawayi a haka, ai kaga baki ne shi ko? To amma idan aka ɗauko abun wuta aka sa masa, aka ƙyasta masa, shikenan sai kaga bau yayi ja. To wannan shi ba usulubi ne na Alƙur'ani, wanda kamar yadda idan aka kunna aka ƙyasta wuta a jikin garwashi, yanzu yanzu nan za ka ga garwashin ya haɗe gawayin gaba ɗaya, ya zama jajawur ko. To haka zalika shi ma lokacin da girma ya zo, sai furfura ta fara kaman kai ya kunno furfuran ne, dama tana ciki kashe ta aka yi, amma ana ƙyasta ta sai kaga ta zo ta mamaye ko ina. Washta'ala ra'su shayban, ga kaina nan ya kunno furfura. To wannan lafazin da ya faɗa ya zama lafazi wanda yake mai ban ƙayan da har zuwa yanzu kuma ana amfani da shi. Wanda ya karanta Ibn Duraid zai ga Ibn Duraid ya yi tanas da wannan usulubin na Alqur'ani. A farko farkon Maqsura yana cewa: "Washta'ala al-mubyaddu fi muswaddatin mislu ishti'al an-nar fi jamr al-ghada, fi jazl al-ghada." Yace kuma: "Washta'ala al-mubyaddu fi muswaddatin." Sannan al-mubyad, farin farin abun nan, Ishta'ala ya kunnu fi muswaddatin a cikin bakin kai, farar furfura ta kunnu akan bakin kai, misla ishti'alin nari, kamar yadda ka san wuta tana kyastuwa ta kunnu, fi jazlil ghadha, wato a garwashi wanda aka yi shi da icen kirya ko na aduwa. Kaga da an kunna wuta shikenan sai wutar ta mamaye icen, sai kaga ya koma garwashi jajawur. To shi ma haka kan yayi. Abinda Annabi Zakariya yake cewa a nan shine, ya Ubangiji, na tsufa, jikina yayi rauni. To a nan Zakariya yana ba Ubangiji labari ne, amma Ubangiji ya fi shi sani ai. To irin wannan labarin ana yin sa ne li izhari dha'f, domin bayyanar da rauninka. Kamar yadda na faɗa muku, labari ko dai ka yi shi don ka sanar da wanda kake gayawa abin da bai sani ba. Kamar yanzu in zo in ce goban Allah ya kai mu ƙarfe kaza za mu fara karatu, rana kaza za mu rufe karatu. Kun ga wannan ina sanar da ku ne abin da ba ku sani ba. Ko kuma ya zanto a'a, kun sani, amma ina so in tabbatar muku da cewa abin da kuka sani ɗin nan nima na san shi, sai in ba ku labari. Kamar zo in ce muku a wannan masallaci, wannan ku da nake gaya wa ku 'yan Sokoto kuma 'yan Izala a Sokoto, wannan masallacin na Savana Bank fa masallaci ne na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ai haka ne ko? Ni ma na sani daga Kano, balanta da wanda yake dan Sokoto. Kaga wannan ina gaya muku ne don ku fahimci cewa ni ma na sani. To sannan kuma wani lokacin labari yakan fita daga wannan tsarin, yakan zo saboda ka ba da labari ba wai dan ba a sani ba, dan ka ƙara kururuta rauninka. To shine yana gaya Ubangiji ne a siga ta addu'a da nuna cewa yana da rauni saboda a karɓi addu'arsa. Washta'ala ra'su shayban walam akun, sannan ya Ubangiji, ban taɓa kasancewa shaqiyan marashin rabo bidu'a'ika wajen roƙonka ba. In dai na roƙe ka Allah kana amsawa. To Allah kuma yana son haka. In har za ka yi wa Allah kirari, ka yabe shi bima huwa ahluhu, da abin da shi ɗin haka yake, to wala za ka yi saurin ganin amsa. Ya Allah, kai ne kake yin kaza, kai mun. Allah, tunda nake zuwa wurinka baka taɓa maishe ni ba komai ba, to gani na sake zuwa, Allah, abin da aka saba yi min ɗin nan dai a mun. Washta'ala rasu shayba walam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. Sannan ya Ubangiji na, inni khiftu al-mawaliya, ni ina jin tsoron magadana, min wara'i, da zan mutu in bari. Ai min khalfi kenan, ko min ba'di, bayan mutuwata. Kamar yadda muka ce wara'a tana zuwa da ma'ana ba'd. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran. Sannan Ubangiji, matata dai bakarariya ce, ba ta haihuwa, juya ce. Juya kuma ana samun ta a cikin dabbobi, a cikin mutane ko bakarare, bakarare namiji, bakarariya mace, ko bakarara. Amma akan ce wa macen ma juya isti'aratan. To matata ba ta haihuwa. To Allah, tare da waɗannan mustahilatun, fa habli min ladunka waliyan, Allah ka bani magaji min ladunka, daga wajenka, yarisuni, wanda zai gaje ni, wa yarisu min ali Yaqub, kuma yayi gadan wa'anda kai wa arziki a cikin zuriyar Annabi Yaqub. Waj'alhu rabbi, sannan na san zaka bani ya Ubangiji, in ka bani ya Ubangiji na, ka sanya shi ya zama radiyan, yardajje ne a wajenka. To a nan Annabi Zakariya ya roƙi Allah ya bashi ɗa, kuma ya gaya masa, ya ƙara jaddadawa a gaban Ubangiji cewa ya tsufa. Kuma ya faɗi cewa inni khiftul mawaliya min wara'i. Al mawali nan jam'u maula ne. Shi kuma a maula abin da yake nufi shine majibincin lamarinka ko masoyinka. To amma akan ce mawali ana nufin ‘'yan uwan ‘ya'yan baffanninka, misali mahaifinka, ɗan uwan mahaifinka, yayansa ko ƙaninsa, to ‘ya'yansa sukan iya zama mawali naka. Kamar yadda wannan yake cewa mahalan bani ammina mahalan mawalina la tambushu bainana ma kana madfuna la tatma'u an tuhinuna wa nukrimakum wa an Nakuffa al-adha wa an nakuffa al-adha ankum wa takfuna. Allahu ya'lamu anna la nuhibbukum wa la nalumukum alla tuhibbuna. Kullum mujid muhiqqun lahu fi bughdi sahibihi inna bi fadlillahi naqlukum wa taqluna. Yace mahalan bani ammina, ku ba a hankali, ku ba a sanni ya ku ƴaƴan baffanninmu. Mahalan mawalina, ku ba a sanni ya ku mawalinmu. Kaga mawali ai banu ammina kenan ko? La tambushu bainana ma kana madfuna, kar fa ku tono abin da yake binne tsakaninmu na gaba. La tatma'u an tuhinuna wa nukrimakum, kar ku taɓa tsammanin za ku kaskantar da mu ko mu girmama ku. Wa an takufful wa an nakufful adha nakuffal adha ankum wa takfuna, kuma kar ku yi tunanin wai akwai ranar da za mu takaita cutar da ku. Mu ma ba mu taɓa zaton akwai ranar da za ku daina cutar da mu ba. Allahu ya'lamu anna la nuhibbukum, Allah ma ya san mu ba ma son ku. Wala nalumukum alla tuhibbuna, kuma kuma ba ma zargin wai me yasa ba kwa son mu. Kullum muhiqqun lahu fi bughd sahibihi, da mu da ku kowa kiyayyar da yake wa abokin karawarsa fa ya dace yayi ta ne. Inna bi fadlillahi naqlukum wa taqluna, mu kan dawa muna kin ku ne da falala ta Allah, kuma mun san kuna kin mu ne da falala ta Allah. Tsabagen gaba kenan ta abna'ul umuma. To mahallin shahidi a nan shine mawali tana zuwa da ma'anar abna'ul umuma. To shi Zakariya alaihi salam yana da abna'ul umuma, kuma yana jin tsoron idan ya mutu to watakila abin da za su yi ba shi kenan ba. To a nan da ya ce fahabli min ladunka waliyan yarithuni, ya gaje ni, wani irin gado? Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun karkata akan cewa gadon da Annabi Zakariya yake nufi a nan shine gado na nagarta da kuma gado na annabta. Kamar yana roƙawa ɗansa ne Allah subhanahu wataala ya bashi annabta, amma ba gado ne na ya gaji abubuwan da zai mutu ya bari ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa nahnu ma'sharal anbiya'i la nurath, mu annabawa ba a gadar mu, ma taraknahu sadaqa, duk abin da muka bari sadaka ne. Zaka yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Shi yasa ba abin da ya ƙara tabbatar da cewa gadon na annabta ne, gashi ya ce wa yarisu min ali Yaqub, kuma yayi gado na annabtar da ta fito daga cikin zuriyar Annabi Yaqub. Waje alhu radiya rabbi radiya, kuma ya Ubangiji ka sanya shi ya zama yardajje a gare ka ya Zakariya. Na'am.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى، اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Na'am.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا، وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce ya Zakariya, sai Ubangiji ya kira Annabi Zakariya ya ce to ya Zakariya, bayan ya gama wannan addu'ar, inna nubashshiruka bi ghulamin, to haƙiƙa muna yi maka albishir bi ghulamin da samun ɗa, ismuhu Yahaya, mun sa masa suna Yahaya. Wannan Yahaya da Larabci tafa'ul ne na ya ci gaba da rayuwa. To gashi kuma Annabi Yahaya ya rasu yana matashi, ko aure bai ba, domin ya taso shi da Annabi Yusuf alaihi salam, alaihi salam, ya taso shi da Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa yana a matsayin ɗa a wurin Annabi Yahaya, saboda Annabi Zakariya alaihi salam, ko kuma yana a matsayin yaya a gurin Annabi Yahaya, saboda wacce ta haifi Yahaya ‘yar uwar Maryam ce. Shi yasa manzo sama da ya je sama ta biyu sai ya ga Annabi Zakariya da Annabi Yahaya duka a Mi'raji, sai ya gansu a sama ta biyu tare. Sai ya ce sai ya gansu ibna khala, ƴaƴan wato ƴaƴan ƴan uwa, ƴaƴan mata suke, shine ibna khala kenan. Da mahaifiyar Annabi Isa da mahaifiyar Annabi Yahya ƴan uwa ne. Kuma irin wannan sunan Larabawa sukan saka wa mutum suna da sunan ya gaji sunan, to sai ya zama shi gadon sunan rayuwa ta nagarta.
Amma za ka iya sa masa Yahaya ɗin kuma ya mutu, kamar yadda wani ke cewa sammaituhu Yahya li Yahya wa lam yakun ila raddi amrillahi fihi sabilu. Yace na sa wa ɗana suna Yahaya dan ya samu rayuwa mai tsayi, amma kuma sai ya kasa da lamarin Allah ya zo, bai samu wata hanya da zai iya tunkuɗe yanayin al'amarin Ubangijin ba, dole dai haka ya mutu. To Annabi Yahaya alaihi salam, ɗan gidan Annabi Zakariya alaihi salam, ya ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah a lokacin Annabi Isa yana da ƙarancin shekaru. Annabi Isa yana tare da shi lokacin da aka yanka Annabi Yahaya aka kashe shi. An yanka Annabi Zakariya, an kuma kashe Annabi Yahaya. Ana kashe Annabi Yahaya, shi kuma Annabi Isa ya tashi ya fara kira zuwa ga addinin Allah. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa ismuhu Yahaya, sunansa Yahaya, lam naj'al lahu min qablu, kafin mu sa masa wannan sunan ba mu taɓa sanya masa samiyan, wani mai suna da yanayin kamanceceniya irinsa ba. A Muhammad al-Amin Shankiti, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin cewa kai tsaye ya kirawo Annabi Zakariya, amma a cikin wata surar kamar suratu Ali Imran mala'iku yasa suka kirawo shi. Shi yasa Allah ya ce fanadatul mala'ika.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah ya ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kirawo Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, a lokacin ya tsaya tsayin daka yana sallah fil mihrabi, a saman gini. Al mihrab shine al ulliya kenan. Su kuma sun saba in za su bauta wa Allah nan suke zuwa su bauta wa Allah, ba wai mihrabi irin wanda ake yi yanzu a masallaci ba. Wanda ake yi a cikin masallaci wannan kuma daban, wani abu ne daga baya aka kirkiro shi ake yin sa. Bal ma wasu daga cikin malamai sun yi inkarin sa, kamar yadda Suyuti, Allah ya ji kansa da rahama, ya wallafa littafi guda ma da yake nuna cewa bid'a ne yin mihrabi dan liman ya shiga ciki ya zama yayi daban da inda mutane suke. Ya sa masa Tanbihul Arib bi bayani bid'atil maharib. To fil ulliya kenan, abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa ulliya ake nufi martafa'a min al bina'i shine ita kanta Maryam din, kullama da kala alaiha Zakariya al mihraba, shi ma aka ce kaga al mihraba din shine inda take a sama, ba wai ana nufin wurin da liman yake shiga ya sallah ba, dan wani yana hararowa a zuciyarsa kamar inda liman yake shiga ne. Alhamdulillah, yanzu ahli suna sun fara wayewa, in za su yi masallaci suna tsayawa su kula da ka'idojin ginin masallaci. In an tashi wannan wurin sai a yi shi, musamman masallacin Juma'a, sai ya zama wani wuri ne da za a dinga aje mimbari, za a dinga ajiye abubuwa, za a dinga shigowa ta wurin, sai ya zama ba a ware shi saboda wata ibada ta musamman ba. Saɓanin wasu za a ga ba a da wata buƙata sai dai liman ɗin kawai ya shige kuruf cikinsa. Wani ma saboda tsabagen wuce gura ɗiri sai ka nemi liman ɗin ka rasa, yana can cikin mihrabi. To alhamdulillah, yanzu an fara gane irin wannan, kuma architects ɗinmu ana ƙara fahimtar da su addini, musamman musulmai suna ƙara gane me ya kamata a yi a wajen ginin masallaci, me ya kamata, me bai kamata a yi ba. So shi kansa ginin, direction ɗin nasa da komai, mun faɗa a tafsirinmu na baya lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla. Shi kansa gidan ma yadda zaka yi direction ɗinsa, ga yadda tsarin musulunci ya zo da shi da tsarin yadda za a yi. To Allah subhanahu wataala ke cewa lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu sanya masa wani mai kama da shi ba. To na'am, sai Allah ya ce
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala, sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce, sai Zakariya ya ce, rabbi anna yakunu li gulam, Ya Ubangiji, yaya za a yi a ce ina da ɗa? Wa kanat imra'ati aqira, kuma alhali matata ta kasance ba ta haihuwa, bakarariya ce. Kaga fa lokacin da yake gaya Ubangiji subhanahu wata'ala, sai da ya faɗi cewa matarsa bakarariya ce, ba ta haihuwa. To amma yana so ya samu abin da zai ƙara kwantar masa da hankali, ko kuma ya yi tambaya wacce take da mamaki a cikin al'amarin. Wa kanat imra'ati aqira, ga matata nan bakarariya ce, ta iya shekarunta da ya kamata ta yi na haihuwa, ba ta taɓa haihuwa ba. Wa qad balagtu min al-kibari, sannan ni ma kuma na isa min al-kibari, na girman shekaru, itiyan, wato na kai ƙarshe. Asali a lafazin itiyun ko utiyun, kamar yadda yake a ƙira'ar jumhur, utiyun kamar kara ne ko kuma ice ne ya kai tsaikonsa har ya bushe. To idza yabisa sai a ce atal udu idza yabisa, wato ya kai inda har ya bushe. To shine sai ake sanya shi da ma'anar wato har na kai lokacin da in dai magana haihuwa ce irina ya daina haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiyan ko utiyan, haƙiƙa na kai min al-kibari, na girman shekaru, itiyan, hanna ƙasusuwa na sun ƙeƙashe, duk wani abu da zai iya sawa in haihu a jikina ya riga ya tafi. Sai Allah ya ce mi.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Ƙala, sai Ubangiji ya ce kazalika ƙala rabbuka, kamar yadda aka faɗa makan haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Ma'ana yadda ka ga matan nan taka ba ta haihuwa, gashi kuma kai ɗin ka kai shekarun da ka bushe ka ƙeƙashe ma ba za ka iya haihuwa ba. To kazalika, kamar hakan, ƙala rabbuka, Ubangiji ya ce zai baka ɗa. Huwa alayya hayyinun, ni a wajena abu ne mai sauƙi in samar da ɗa a cikin tsatsan da a al'adance wannan tsatsan ya daina haihuwa, kuma in shigar da shi cikin mahaifar da ta kai shekarun da ta ba za ta haihu ba, kuma in sa ɗan a ciki. Huwa alayya hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu, ka lura ka gani mana, na fa haife na halicce ka min qablu tuntuntuni, walam taku shay'a, a lokacin babu kai. To ni na samar da kai din, na halicce ka, kuma ni nake da ikon da zan samar da ɗanka a yanayin da a zahirin al'ada ba a cika samar da ɗa ba, a taɓa samar da ɗa a haka ba. Na'am.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Qala rabbi.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala, sai ya ce rabbi ja'al li aya. To Allah, tunda haka ne a sanya min wata alama da zan gane cewa matar tawa za ta ɗau ciki, tunda yanzu dai ban san ya zan yi in gane ba. Qala, sai Ubangiji ya ce ayatuka, alamarka da aka baka, Allah tukalliman nasa thalatha layalin sawiyan. To zaka ga ka kasa yi wa mutane magana kwanaki 3, darare 3 a jere, ko ka so kai magana ma ba za ka iya ba. A cikin suratu Ali Imran kuma Allah subhanahu wataala ya ce illa ramza, sai dai ka dinga yi musu alama irin yadda kurame suke yin magana, amma za ka so kai magana amma kuma ba za ka iya ba. Na'am. Fa kharaja ala
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
To fa kharaja ala qaumihi, sai annabi Zakariya ya fito wajen mutanensa bani Isra'ila min al-mihrabi, daga can sama inda yake bautawa Allah.
Yana ƙoƙarin ya yi musu bushara da cewa Allah ya yi masa albishir ɗin cewa zai samu ɗa. Fa auha ilaihim, to sai da ba zai iya magana ba sai ya musu nuni ta hanyar da za su iya ganewa. An sabbihu, yake ce musu sabbihu, wato ku ci gaba da bautar Allah ta hanyar tasbihi ko sallah, bukuratan a farkon yini, wa ashiya da kuma a ƙarshen yini. Ibn Jarir yake cewa wa qad yajuzu fi hadha al-mawdi' an yakuna ana bit tasbih alladhi huwa dhikrullah, fa yakunu amarahum bil faragh li dhikrillah fi tarafay an-nahari, wa yajuzu an yakuna ana bihi as-salah. Kamar yadda muka faɗa cewa ko dai ya zama tasbihi yake nufi ko kuma ya zanto yana nufin ma su yi sallah. To an sabbihu bukuratan wa ashiya, ku ci gaba da yin tasbihi ko kuma ku ci gaba da yin sallah bukuratan a farkon yini, wa ashiya da kuma ƙarshen yini, domin nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine matakin farko na kissar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, da Allah maɗaukakin sarki ya alkawari ga Annabi Zakariya zai ba shi Annabi Yahaya. Za mu dakata a nan saboda lokaci ya yi, sai goben Allah ya kai mu za mu ci gaba. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Tambayar da aka aiko cewa me nisabin zinare da mata suke siya ko ake sai musu suke adanawa domin kwalliya da sauransu. To magana mafi inganci shine akwai maganganun malamai guda biyu, amma maganar da tafi inganci shine babu zakka a cikin kayan ado da mata suka siya ko aka sai musu domin ado ba da sunan kasuwanci a siyar a ci riba. In da sunan kasuwanci ne a siyar a ci riba, to wannan in ya kai nisabi ana fitar da zakka. Manzo Allah suma ce fi riqati rubu'ul ushr wa fi mi'atay dirhami arba'atu darahim. To amma in dai na kwalliya ne da ado babu zakka a ciki. Allah ya sa mu dace. A yau 17 ga watan Ramadan ana sanar da cewa an samu turaman atamfa 20 domin tufatar da marayu daga Alhaji Mai Akwai Jaredi ko? Jare, eh? Jaredi namu ne kenan. Daga ji ka san sunan Fulani ne. Ka san ko Fulani akwai kyauta. Ko dai mutanen su dan kila ne bare bare. Ta Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma a zagayen da 'yan uwa 'yan agaji suke yi a harabar Sabana da kuma unguwar Rogo, su kuma sun samar da naira 7,200 a jiya ke zuwa daren jiya kenan, zuwa dare da jiya da daddare 16 ga watan Ramadan. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya bukatu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.